Kaman al-Imam Shafi'i da al-Imam Malik, wata rana wani a tattauna ta taɓa barkewa tsakaninsu. Al-Imam Shafi'i ya ce al-Imam Malik, ya Imamu, kun san almajirin Imam Malik ne. Ya ce, ya Imamu, gaskiya ba yanda za a yi mutum ya ci ya sha ba tare da ya fita ya je ya nemi abin da zai ci ya sha ba. Imam Malik ya ce haka ne, amma kuma ba sharaɗi ba ne. Allah zai iya ciyar da kai ya shayar da kai ba tare da kuma ka fita ka je ka nema ba. Kuma kowannensu yana da dalili. Manzo Allah yana faɗa, law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra. Amma kuma me taghdu khimasan wa taruhu bidanan. Inda kun yi tawakkali ga Allah cikakken tawakkali, da Allah ya azarta ku irin yadda yake azarta tsuntsaye. Allah sai ya ce amma tsuntsayen za su fita da safe su je nema, da yamma kuma su dawo cikin su a ƙoshi. Kaga ma'anan Imam Shafi'i shi da abin da ya dogara kenan, cewa lallai sai mutum ya nema zai samu. Imam Malik kuma shi ya dogara da cewan sai da tuna Maryam da ta zo, idan Annabi Zakariya ya shiga wajenta zai ga abincin rani lokacin kaza, zai ga abinci iri-iri. Sai yake tambayanta daga ina, sai ta ce me min indillahi, daga gurin Allah, kuma ba fita ta yi ta nemo ba. Ita kuma kaga an azurta ta ba tare da sababi ba. To haka dai suka tafi. Imamu Shafi'i sai Imamu Shafi'i bai gamsu ba cewa mutum zai iya samun abu kawai haka kawai ba tare da ya fita ya nema ba. Sai ya ce Imam Malik, to shikenan barin tafi. Imam Malik ya ce to Allah ya kiyaye. Imam Shafi'i ya fita, yana hanya sai ya ga wani mai mutum ya riƙo nonon dabino haka. Sai ya ce, malam, na sayarwa ne? Ya ce i. Nawa kaza? Ya ɗauki kuɗin sa ya bashi. Imam Shafi'i ya ci dabinan, ya ci dabinan, shikenan sai ya fita. A astaghfirullah, ba sai yayi ba. Da ya ga mai dabinan sai ya ganshi kayan ya masa yawa, sai ya ce, malam, to ɗauke ma kayan nan mana in kai ma yanda zan kai maka, in na kai maka sai ka bani dabinan. Yace bismillah. Imamu Shafi'i ya ɗauki kayan ya kai, sai ya ɗauki dabinan ya bashi, sai ya ci. Kun ga Imamu Shafi'i ya yi aiki tukunna, sannan me? Sannan ya samu. Sai ya ce wannan ya ƙarfafa matsayin da nake kai, inda ban yi aiki ba ba zan samu wannan ba, barin je wajen Maliku. Sai ya tafi gurin Imam Malik. Yana zuwa sai kawai Imam Malik ya ce ga dabino, ci Imam Malik. Imam Malik ya ci, ya ci, ya ci. Sai ya ce to kaga Imamu, abin da nake faɗa yanzu ya tabbata, gashi sai da na yi aiki sannan na yi dako sannan na samu dabinan nan na ci. Kaga sai mutum ya yi aiki zai ci. Imam Malik ya ce ni kuma gashi na ci, yanzu ka kawo min na ci, ban yi aikin komai ba. Saboda shi kuma ga yanda shi kuma yanda ya fuskanci abinsa kenan, an gane. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi riko da sababi ne, ba dan sai da sababi Allah yake abu ba. In ya ga dama zai iya yin abun ba sababi. Amma kai kar kai irin na Imamu Malik, saboda kai ka san ba sa'an Imamu Malik bane. Ka fita ka nema. Kar kai irin na Imamu Malik. Eh, su Imamu Malik sun kai matakin da Allah yake ce mu, yanda Annabi yake faɗa ɗin nan, law aqsama ala Allah la barrahu. Eh, Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa ko yace saqaniyal.